Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu nuna muku kuskuren da kuke a YouTube da yake sawa baka samun views ko baka samun subscribers. Kafin nan, danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyon. Kuskure na farko da mutane suke yi shine an ka buɗe YouTube channel, kada ka sake ka buɗe YouTube channel, sabon YouTube channel, ka ɗora mata bidiyo ɗaya. Bidiyo ɗaya ba zai saka kai popular ba ko ka zama viral. Ya kamata a ce kana da bidiyo guda biyar a YouTube channel ɗin sannan ka batta. Me za ka ɗora? An labarai kake so ka ɗora, ka ɗora iyaka labarai. An tutorial kake so ka ɗora. Kar ka zo gobe ka ɗora wancan, ka ɗora wancan. Shi ma yana ɗaya daga cikin babban abin da yake kashe YouTube channel. Ka tsayar da abu ɗaya da ka dinga ɗorawa, kuma ka samu topic wanda aka iya yin bidiyo mai yawa a kansa. Kar ka je ka samu topic ɗin da aka yi bidiyo kaɗan a kan shi. Na uku kuma, kuskuren da yawanci YouTubers, ƙananan YouTubers suke shine ɗora bidiyo. Ya kamata a ce ka tsayar da lokacin ɗora bidiyo. An sa a sati su ɗaya ka dinga ɗora bidiyo, ka dinga ɗora. An kullum za ka dinga ɗora, ka ɗora. Don da akwai wani mistake na ga yawanci ake yi, sai mutum ya tashi ya ɗora bidiyo guda 10 a kwana ɗaya. Da ka ɗora bidiyo a kwana 10 guda ɗaya, gwanda ka bi kullum ka dinga ɗora guda ɗaya, ko a wata ka ɗora su, ka dinga rarraba kwanaki kana ɗora su. Sai ga ya ɗora bidiyo a 10 a kwana ɗaya, sai ya daɗe bai ɗora bidiyo ba. Hakan bai dace ba. Ya kamata a ce ka tsayar da lokaci da time ma, exactly time ɗin da ka dinga sakin bidiyon ka. Hakan zai zama ma viewers, zai zama abun nan, subscribers a YouTube channel ɗinka.